Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi, littafin Namijin Gaske, wanda ni Shuraihu Usman na rubuta kuma nake karanto maku a nan tashar Bikira TV. Kada a manta jama'a a yi mana subscribe, sa kana a danna alaman ƙararrawa, saboda idan muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi, ko ma wani shiri daga cikin wani shirye-shiryenmu a riƙa sanar da ku. Ba ku manta ba, a baya mun sanar da ku labarin jarumi Mahaisin da ma mahaifiyarsa Hamasiya, wanda har ta kai ga mahaifiyarsa ta fara bashi labarin mahaifinsa mai suna Sarki Hinzir. Kun ji dai cewa Sarki Hinzir yana da ɗan uwa mai suna Sarki Humais, kuma wannan ɗan uwa Sarki Humais baya da muradin ganinsa a raye, yana da muradin kawai ne ya kashe shi sannan ya hau mulkin birnin Tehran. A saboda haka ne Sarki Humais ya je ya haɗa kai da wasu ‘'yan fashi suka shigo cikin gidan Sarki Hinzir da niyyar su kashe shi don shi Sarki Humais ya gaje karagar mulkin. To za mu ci gaba. A cikin farfajiyar gidan Sarki Hinzir dakaru sai kai kawo suke, duk da yake cikin dare ne, amma farfajiyar gidan a haskake take yadda ko allura ce ta faɗi sai an ganta. Ba zato ba tsammani sai gani aka yi wata iriyar guguwa ta bayyana. Gaba ɗaya dakarun gidan suka mai da hankalinsu ga wannan guguwa. Cikin ƙanƙanin lokaci guguwan ya lafa. Ko da ɓacewan guguwan sai su Kallabu suka bayyana suna masu riƙe hannuwan junansu. Dakarun Sarki Hinzir na ganin bayyanar su sannan suka ga dukkansu suna ɗauke da muggan makamai. Take suka yi kukan kura sannan suka zara makamansu daga cikin kufe sannan suka afka masu Kallabu. Su kuwa su Kallabu ko da ganin haka sai su ma suka yi kukan kura sannan suka falfala da gudu don su tarbi dakarun Sarki Hinzir. Nan aka rincaɓe da azababben yaƙi. Farfajiyar gidan baka jin komai sai karabkiyar takubba da ƙarajin dakaru, jini sai malala yake tamkar an yanka wani babban dabba. Aiko da aka fara wannan yaƙi sai dakarun Sarki Hinzir suka raina kansu, domin 'yan fashin wani irin salon yaƙi suke, sannan ga su da juriya da ɗacin rai gami da naci, don sai ka ga badakare ya zabga masa sara a jikinsu jini ya yi fallatsi, amma saboda tsaban naci haka za su ci gaba da yaƙin. A yayin da dakarun sarki suka fahimci muddin aka ci gaba da wannan gumurzu to 'yan fashin nan na iya ƙarar da su gaba ɗaya. Hakan ta sa wani badakare mai matuƙar girman jiki ya falfala da gudu zuwa wani ɓangare na gidan. Ko da ya je wajen da yake son zuwa, wata irin dogon gini ce mai tsayi wacce a samanta aka yi mata rumfa. Irin wannan ginin ana amfani da su ne ta hanyar ganin wanda yake wajen gidan sarki ko ta hanyar sada wani saƙo. A jikin ginin da kwai wata iriyar matattakala ta katako, da isan wannan badakare sai ya kama wannan matattakala ta katako ya fara hayewa zuwa saman birnin. Ko da ya kai ga ƙarshen ginin sai ya ɗauki wata makekiyar mabushi, yana ɗauka ya kafa ta a bakinsa sannan ya rinƙa busawa har tsawon wasu daƙiƙu sannan ya saurara. A yayin da ake tsaka da gumurzu, lokacin da su Kallabu suka fara cin ƙarfin dakarun Sarki Hinzir, suna ƙara kusantar asalin babban ƙofan da za ta sada mutum zuwa cikin falon gidan sarautar. A lokacin ne suka ji wata irin busa na tashi. Ko da Kallabu ya saurari wannan busa sai zuciyarsa ta bashi lallai ba lafiya ba. Hakan ta sa ya ayyana a ransa ya kamata su yi sauri su aikata abin da za su aikata su wuce abinsu. Rashin sani ta fi tare duhu, lallai da 'yan fashin nan sun san abin da zai biyo baya, to da sun gaggauta barin wannan gidan sarautar don ceton rayukansu. Wannan busar ba na komai ba ne illa busan yaƙi, kuma yana sanar da mutane cewa gari babu lafiya. Kwance yake bisa shimfiɗarsa daga shi sai gajeren wando, duba ɗaya za ka yi mai ka gane cewa yana jin daɗin wannan baccin da yake. Gabjejen ƙato ne baƙi, amma baƙinsa ba wai irin baƙi ƙirin nan ba ne. Ba kyakkyawa ba ne amma kuma ba a kira shi da mummuna ba. Yana da tarin damatsa, jikinsa a cuke take a waje ɗaya, kamar a cikin mafarki sai ya ji wannan busa. Zumbur ya miƙe sannan ya natsu don ƙara sauraron busar. Tabbas wannan busa ce da ke tabbatar da cewa birnin na cikin tashin hankali. Nan da nan ya sanya kaya a jikinsa sannan ya sanya sulken yaƙinsa, ya ɗauki takobinsa ya rataya. Kana ya fito farfajiyar gidan, nan da nan ya nufi turkin dawakansa, da zuwa ya haye kan wata baƙar doki, take dokin ta yi rimi sannan ta fice daga cikin gidan. Wannan gabjejen mayaƙi ba kowa ba ne face sarkin yaƙin birnin Tehran mai suna Zabbagu bin Sharmil.
Abin da suka lau ba sani ba shine a lokacin da suka isa gidan Sarki Hinzir, dakarun da suke faɗa da su dakaru ne masu kare lafiyan sarki su 1000. Su wa'annan dakaru ba sa rabuwa da wannan gidan sarautar sai sati, yadda za a canja da wasu, su wa'annan su je su huta. A cikin gari kuwa, ko da mayaƙa da dakaru suka ji wannan busa, nan da nan duk wani mayaƙi kuma dakare na wannan birni ya yi shirin yaƙi, sannan aka ta samma gidan sarki. Sabida ƙaran busar daga cikin gidan take fitowa. Sarki Hinzir na turakansa sai shalɓar bacci yake, kwatsam sai ya ji ƙarar wannan busar a cikin kunnuwansa. Nan take ya miƙe daga kwancen da yake, ko da fahimci busar na fitowa daga cikin gidansa ne sai ransa ya ɓaci. Cikin ƙanƙanin lokaci ya yi gagarumin shigar yaƙi irin ta sarakai, ya ɗora takobinsa a kan kafaɗarsa, cikin hasala da zafin rai ya bangaje ƙofan turakan shi, take ƙofan ta faɗi ƙasa shirin. Ƙofan na faɗuwa ya fito ya fara tafiya cikin izza, ko da ya ga yayi tafiya mai ɗan tsayi amma bai haɗu da dakarunsa ba, saɓanin da, sai ya ƙara fusata, nan da nan ya falfala da azababban gudu cikin ƙanƙanin lokaci ya iso bakin babban ƙofan da za ta sada shi da farfajiyar gidan. Cikin ƙunar rai ya daki ƙofan da ƙafansa, take ƙofan ta faɗi rikica. Ƙofan na buɗewa Sarki Hinzir ya yi alba da wa'annan 'yan fashin sai ga tattakan dakarunsa suke, nan take ya ƙwala wata irin ƙara wacce ta sa gaba ɗaya mayaƙan suka tsaida yaƙin, sannan suka yi dubi zuwa wajen da yake tsaye. 'Yan fashin na ganin haka sai suka falfalo da gudun tsiya don su afka ma Sarki Hinzir. Sarki Hinzir na ganin haka sai shi ma ya ruga da gudu don ya tarbe su, ko da ya rage bai fi shawara taku kaɗan ba tsakaninsa da 'yan fashin nan, sai ya daka tsalle ya yi sama, a saman ne cikin zafin nama ya shaftare maƙogwaron 'yan fashin da suka yi kansa su biyar. Nan fa Sarki Hinzir ya ci gaba da sara da suka ba ji ba gani, duk inda ya nufa sai dai kaga sassan jikin mutum na yawo bisa sararin samaniya, yadda ka san ana sassaɓe a gona. Tabbas masifa ba a sa mata rana, lallai da mutum yana wajen yana ganin irin yadda Sarki Hinzir ke yi wa wa'annan 'yan fashi kisan gilla, to da ya tabbata lallai Sarki Hinzir ya cika a kira shi da namijin gaske. Duk girman ƙato sai dai kaga ya yi tsalle ya saka takobinsa ya farke masa ciki, take za ga jini ya yi tsartuwa. Cikin ƙanƙanin lokaci Sarki Hinzir ya kashe kaso 2 cikin kaso 3 na 'yan fashin nan. Yayin da 'yan fashin suka fuskanci muddin aka ci gaba da wannan yaƙin a haka, to tabbas nan da wasu 'yan daƙiƙu za a ƙarar da su. Ai nan take 'yan fashin nan suka fara neman hanyar tsira, cikin masifaffen gudu suka ta sama ƙofan fita da gidan da nufin su fice da gidan sarautar. Ba zato ba tsammani sai gani suka yi ƙofan gidan ta buɗe da kanta. Buɗewar ƙofan ke da wuya sai ga sarkin yaƙi Zabbagu ibn Shalmil da mayaƙa a bayansa kimanin miliyan 1. Nan fa sarkin yaƙi ya ci gaba da fille kawunan 'yan fashin nan. Shi Kallabu ko da ganin haka sai hankalinsa ya matuƙar dugunzuma, take sadakar cewa ya riga ya mutu tsulum, sai ganin Kamsas ya yi ya bayyana a gabansa. Yana bayyana ya kama hannun Kallabu yana shirin furta kalmomin ɗazu kenan, kawai sai gani suka yi Sarki Hinzir ya bayyana a gabansu. Cikin matuƙar hasala Sarki Hinzir ya daga takobinsa sama da nufin ya fille kan shugaban 'yan fashin Kallabu da kuma Kamsas. Ko ga takobin ta zo daidai saitin wuyan Kallabu. Sai to jama'a, a nan za mu dakata a cikin littafin Namijin Gaske, littafi na ɗaya wanda ni Shuraihu Usman ke karanto maku a nan tashar Bikira TV. Kada a manta jama'a a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa da ke gefe domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. An bar ku lafiya.